جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
صباح الخير أستاذي، صباح الخير يا أم.
E, duniya a tafin hannu. Akram Hausa TV, tasha a manhajar YouTube mai sauƙaƙawa al'ummar ta samun karatuttuka na malaman sunna har ma da ba da shawarwari ta ɓangaren addinin musulunci.
Qurayshawa ya je ai ya gaya mana.
Akram Hausa TV tana sanya muku karatuttuka daban-daban ɓangaren nasiha da ba da shawarwari bisa turban addinin musulunci. Jama'a za su gani kuma su amfana da gangariyan shirye-shirye da muke samarwa ƙarƙashin wannan tasha ta Akram Hausa TV.
A tsare alfarmar wata. To haka wannan shine bayani. Ana iya samun ganyen ayaba. Wannan ganyen ayaba mai tsayin.
Domin samun shirye-shiryen wannan tasha, shiga manhajar ka ta YouTube a wayarka ta hannu.
Ukun ba ta tafiya ne bai ɗaya a lokacin. Samu gawar da ta wahalar da su, ba a taɓa samun gawa da ta wahalar da su.
Bayan ka yi searching, ka danna alamar ƙararrawa wato subscribe, za ka ci gaba da sabon shirye-shiryen tashar Akram Hausa TV cikin sauƙi da rahusa.
Haihuwa kan kai matsala, kaga ana magana a rabu.
Domin neman ƙarin bayani sai ku kira sa a lambar waya
Suka ce da ciwo na Parkinson da ciwon hawan
Yar gidan Annabi kenan tana shan wahala aiki. Ba ma guje ne ko musulmi ya ce da mai rai ake.
08023880018. Sai mun ji daga gare ku.
فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو أسبر دار اللهدي 26 ga watan Al-Muharram, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara 1443, kuma 4 ga watan tara shekara ta 2021. Allah ta'ala mai kowa mai kuma komi ya sake dawo da mu wannan majalisi mai albarka da muke karatu a wannan lokaci a cikin littafin Miyataini Su'alin fil Aqida na babban malami a Sheikh Hafiz bin Ahmad Ali Hakami, Allah ta'ala ya masa rahama. Littafi da ya ƙunshi tambayoyi guda 200 da amsoshinsu dangane da abin da ya shafi aƙidar Islama, abin da ya zama wajibi kowane musulmi ya ƙudurta a cikin birnin zuciyarsa. A karatunmu da ya gabata mun yi tambaya na 114, wato tambayar da ke magana akan ya sifar tashin ƙiyama yake. Haka ne ko? Abin nan tashi fitowa daga kabari kai ko zuwa wajen tsayuwar tashin kiyama, inda muka je wato hadisi daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yanda mutane za su tashi hufatan uratan gullan kama bada'ana awwala khalqin nu'iduhu wa'adan alaina inna kunna fa'ilin. Cewa za a tashi ne kamar yadda kowa ya zo duniya babu komai a jikin shi, wato tsarara ba takalmi kuma ga loba. Allah sa mu tashi a sa'a. Wannan gabar muka kwana, da fatan abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mana, Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muke faɗa da abin da ake faɗi mana. Tambaya na 115, kaifa sifatul mawqif min alkitabi? Yaya ne sifar shi wajen tsayuwar ta tashin kiyama a rasa ɗin fagen tashin kiyama, ya sifarsa yake? Koya mutane za su kasance a wannan bigiran ranar da ake tsayuwar? Aljawabu, amsa akan wannan, malam ya ce qala Allah ta'ala, Allah ta'ala ya faɗa: wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun, innama yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar muhti'ina muqni'i ru'usihim la yartaddu ilaihim tarfuhum wa af'idatuhum hawa. Allah ta'ala ya faɗa a cikin surati Ibrahim alaihi salam: wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimuna. Kada ka taɓa zaton, kada ka taɓa tsammanin Allah ta'ala marabkani ne baran abin da azzalimai suke aikatawa. Azzalimi idan yana zalunci, shi azzalimin kada ya tunanin Allah ta'ala baya kallonsa. Kai ma da kake ganin wane na zalunci kullum buƙata yana biya, kada ka taɓa zaton Allah ta'ala baya kallonsa ko Allah ta'ala ya rafkana barinsa.
A'a, shi Allah ta'ala shagaltuwa da wani aiki bai hana shi fahimtar wani aiki, tare da cewa shi kulle yawmin huwa fi sha'anin. Kasancewan yana muraƙaba, yana kallon abin da ake yi a nan, wannan baya shagaltar da shi barin abin da ake yi, barin sanin abin da ake yi a can. Kai ne da kake halittacce, Allah ta'ala ya faɗa game da kai, ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfihi. Duk lokacin da ka shagaltu da kaza to baka fahimtar kaza kuma, ɗan adam kenan, amma shi Allah ya wuce nan. Ina fata mun gani. Saboda haka kasancewa mutum na zalunci yana samun nasara ba alama ce ta ya gagara Allah ba, ba alama ce kuma ta wai Allah yana son shi ba, ba alama ce ta cewa ya more ba. Menene ke faruwa? Innama yu'akhiruhum. Abin sani dai kadai, shi wanda ke zaluncin nan yaga kullum kuma sai samun nasara yake yi, Allah ta'ala na jinkirta musu ne har zuwa yaushe? Liyaumin, har zuwa ga wani yini, tashkhasu fihi al-absar, ranan a wannan yinin idanu ke raina fata, idanu na raina fata. Wato shakhsul basar, wato shine ido ya buɗe gwala-gwala ta yanda baƙin zai tafi ba za a gane ba, wato sai farin kawai. Kuma ka sani shi wannan fare da baƙi dukkaninsu kowanne akwai taimaka maka da yake wajen fahimtan ko wajen gane abu. Idan ba farin, baƙin sai ya samu naƙasu. Idan ba baƙin, shi ma farin sai ya samu naƙasu. To shakhsul basar shine ido ya fito dara-dara. Ina fata mun gane. Allah ta'ala ya ce Allah ta'ala na jinkirta ma azzalimai ne zuwa ga wannan yinin wanda yake tashkhasu fihi al-absar, idanu na raina fata a ciki. Muhti'ina, za su fito daga kabarbaransu suna masu gaggawa. Muhti'in bi ma'ana musri'in, suna gaggawa. Muqni'i ru'usihim, idanunsu a sama ko kawunansu a sama, ba sa ko iya kifta idanu, ba sa iya ma sauke kansu ƙasa, ballantana ido ma ya kifta. La yartaddu ilaihim tarfuhum, Allah ta'ala ce idanunsu da suka buɗe giran ko suka buɗe, wato murfin idan ya sama, baya dawowa ya rufe. Wa af'idatuhum hawa, zukatansu ko babu komi, wato Allah ta'ala ya cire basira, ya cire hankali, ya cire ganin komi a cikin zuciyarsu. Allah ta'ala ya kare mu. Wannan yinin ake jin tsoro, wa wannan yinin ne ake jira ga wanda yake duk azzalimin da yake kallon yana zalunci kuma Allah ya ƙyale shi. Allah ta'ala ya kare mu. Shi yasa kun gama a wani hadisi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa inna Allah ta'ala la yumli lidh-dhalim hatta idza akhadhahu lam yuflithu. Sai ya ce wa kadhalika akhdhu rabbika idza akhadha al-qura wa hiya zalima. Wato Allah ta'ala yana jinkiri ga azzalimi, ya ta zalunci, ya ta cuta, ya ta abin da bai dace ba, sai dai hatta idza akhadahu, har zuwa lokacin da Allah zai kama shi. Idan ya kama shi ba zai kuɓuta ba, ba zai tsira ba, ba zai kuce ba. Allah ta'ala ya kare mu. Saboda haka alaƙar hadisin nan da wannan tambayar, sifar tashin kiyama, duk wani azzalimin da ya zalunci a duniya idan shi sai ya raina fata, sai ya raina kanshi a wannan yinin. Allah ya kare mu. Wakala ta'ala, Allah ta'ala ya faɗa, yawma yaqumu ruhu wal mala'ikatu saffan la yatakallamuna illa man adina lahu ar-rahman wa qala sawaba. Allah ta'ala ya ce yawma yaqumu ruhu, ranan tashin kiyama rana ne da ruhi mai tsarki mala'ika Jibrilu zai tsaya, wal mala'ikatu da sauran mala'iku. An ware shi da ambato saboda kambin shi, wato takhsis, wato nan an khassase shi. Kun gane ku, takhsis ne qabla al'am. Me yasa aka hassashe shi? Ai shi mala'ika ne cikin mala'iku, za ka ce mala'ika Jibril zai tsaya wal mala'ikatu. Na ana son a fito da matsayin Jibril a cikin mala'iku, a cikin mala'iku ma shi babban. Za su tsaya saffan, sahu, la yatakallamuna, Ba sa iya magana. Jibril bai iya cewa komi, sauran mala'iku ma ba su iya cewa komi, illa man azina lahu Rahman. In kaga wani ya magana, sai wanda Allah mai rahama ya mashi izini. Faqala sawaba, ce daidai, duk abin da Allah ta'ala ya faɗa daidai ne. Shi yasa lokacin da Allah ta'ala zai faɗa, wato ya aikata daidai ne. Shi yasa a lokacin da Allah ta'ala zai faɗa limanil mulkul yau, ba wanda zai ansa sai mala'ikun nan ne Allah ta'ala zai ba su dama su amsa, ce lillahi alwahidul qahhar. Alaƙar wannan aya da wannan babi yana nuna mana ranar tashin kiyama hatta mala'iku sahu za su yi. Ina fata mun gani, za su tsaya ne a sahu. Dama arsat ne yawmul qiyama, wato malamai suka ce kamar yadda ya zo a cikin hadisi, wato sahu sahu za a tsaya, dabbobi suna tsakiya, mutane sai zo su kewaye dabbobi, aljanu sai zo su kewaye mutane, mala'iku sai su kewaye aljanu. Ainal mafar? Ba escape. Allah ya kare mu. Wakala ta'ala, Allah ta'ala ya ce wa anzirhum yawmal azifati idil qulubu ladal hanajir kadhibina ma lidh-dhalimin min hamimin wala shafi'in yuta. Allah ta'ala ya ce wa anzirhum, wato kai masa gargaɗi akan yawmal azifa, ranan nan na kusa wanda Allah ta'ala ke cewa za ta zo nan kusa. Azifatil azifa laisa laha min dunillahi kashifa. Azifatil azifa bi ma'ana wannan makusanciyar gata nan fa. To anzirhum, yi masa gargaɗi akan wannan yina. A wannan rana idil qulubu, zukata a wannan lokaci ladal hanajir ya zo makosa. Kun gane ku? Zukata a wannan lokaci idil qulubu ladal hanajir, zuciya ya zo makogoro. Kazimi na mutane suna cikin baƙin ciki da damuwa a wannan rana. Mali zalimi min hamim, azalamai ba su da wasu masoya, ba su da wasu mataimaka, wala shafe, ba su da wani mai ceto yuta wanda za a bi, babu. Shi yasa kai aikin ka tun a duniya. Duk wani wanda zai yaudare ka, zai cece ka, zai maka kaza, zai maka kaza, ranar tashin kiyama ƙarya yake, ba zai iya ba wallahi. Ranar takin kiyaman da mala'iku ma suna rabbi sallim, ko ba haka ba ne ba? Kowa ta kan shi yake. Shi yasa in zaka taimaki mutum, ka taimake shi a duniya, in an je lahira ba taimako. Ta fata mun gane. Allah ya taimake mu. Wakala ta'ala, a wani yini Allah ta'ala ya faɗa fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana ta'rujul mala'ikatu wal mala'ikatu ta'rujul mala'ikatu والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة. Allah ta'ala ce za a yi wannan, mala'iku suna hawa shi ta'aruju ilai fi yawmin, a wani yini wanda wannan yinin kana miqdaruhu, gwargwadon yinin idan za ka yi lissafi ya kai 50,000 sana, kwatankwacin shekara 50 ta duniya. Wani aya ce mai mata udduna ko yinin tashin kiyama, wannan yinin kwara ɗaya tsawasa ya yi daidai da tsawon shekara 50,000, 50,000 sana, shekara 50,000. Yanzu a ce wannan yinin ne kadai, a ce babu sauran shagali ko babu sauran wani yini a bayan shekarar 50,000, mutum na cikin ukuba yake. Ka lura da daren, ka tuna daren ɗan kankaran kamar ka san wannan daren na ɗan kangare ya maka tsawo, ko ba ga wani ba ɗan kankara, duk daren da ka kai ko cikin ko baƙin ciki ka kwana da shi, ko wata 'yar basassara ka sai ka yi gari ya waye kai, ko da ma wani ajanda ne mai burgewa, wani lagwada za ka samu gobe, sai ka ga gari ya ƙi wayewa. Ko ba haka bane ba? Wannan fa kwanukan duniya kenan duka, kuma kawai saboda tsaban mujarradin kosawa ne Shi yasa lokacin yake tafiya, ba kuma tafiya ne baya yi ba fa, yana tafiya shi normal, amma me yake faruwa? Damuwar da kake ciki. To kaddara mutum ya je ranar tashin kiyama azzalimi ne, cikin bakin ciki zai zauna wannan, wai fa ana magana fa wannan fa ana maganan kafin fa ai hukunci ne, dan aljanna ya je aljanna, dan wuta ya je wuta. Yinin kawai da za a yi wannan abin nan. Wakala ta'ala, Allah ta'ala ce sanafrugu lakum ayyuhas thaqalan, ko fa bi ayyi ala'i rabbikum tukazziban. Wato athaqalan, Allah ta'ala yana nufin mala'iku, a abin athaqalan ana nufin mutane da aljanu. Saboda haka abin da Allah ta'ala yake nufi a nan, ranan tashin kiyama za mu bar komi, wato za mu shagaltu da aikinku ne, hidimarku. Ayyuhas thaqalan, ya ku waɗannan halittu guda biyu, halittan jin, halittan mutane da halittan aljanu. Allah ta'ala ya hukunta a wannan rana, rana ne da za a yi musu hisabi. Idan hatta aljanu Allah tabaraka wa ta'ala zai musu hukunci ranar tashin kiyama, suna da hisabi. Don su ma an umarce su da da'a ga Allah tabaraka wa ta'ala, kuma an hane su wato sabon Allah. Malam ya ce duka dai wa ghairi zalika kathir, da ayoyi wanda ba waɗannan ba suna da yawan gaske, wanda dai suke sifanta mana ranar tashin kiyama ga irin yanda tsayuwan zai kasance. Tambaya na gaba, kaifa sifatul mawqif min as-sunnah? Ya ne sifar wato mawqif, fagen tashin kiyama a cikin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi, ya annabi ya sifanta? Mala ya ce fiha ahadithun kathira, shi ma a cikin wannan akwai hadisai masu yawan gaske. Min ha da gaske, an ibn Umar radiyallahu anhuma an nabi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi ya ce yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin, qala yaqumu ahaduhum fi rashihi ila ansafi udhnayhi. Wato hadisin Abdullahi da Umar, Allah ta'ala shi kara mishi yadda, wato ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa dangane da faɗan Allah ta'ala yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin, ranar da mutane za su tsaya gaban ubangijin talikai. Yace a wannan rana yaqumu ahaduhum, ɗaya daga cikin mutane, kowa zai tsaya, wanda daga cikin mutane zai tsaya fiyar shi, wato a cikin zufan shi, zufan nan zai kai ila ansafi uznaihi, zufa zai taru, zufan da yake gangarowa daga jikin shi sai ya kai rabin kunnen shi. Wannan yana nuni za a yi zafi, za a yi rana, saboda haka kuma za a yi zufa. Zufan nan kuma zai rinka kwarara ne, yana zuba yana zuba, kuma in yana zuba ba tafiya yake ba. Ta ba da mun gani, yana zuba yana gangarowa yana zuba har ya zo ya shanye kafan mutum, ya zo gwiwa mutum, ya zo ƙugun mutum, ya zo ƙirjin mutum, ya zo wuyan mutum, wani ma zufan fa sai ya shanye shi. Allah ta'ala ya kare mu. Wa hadisi Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullah sallama qala ya'riqu an-nas yawm al-qiyamah hatta yadhhaba arqahum fil ardi 70 dhira'an wa yaljamuhum hatta yablugha adhanihim. Wato manzo Allah sama ya ce ya'riqu an-nas yawm al-qiyamah, ranan tashin kiyama mutane za su yi zufa, hatta yadhhaba arqahum fil ardi 70 dhira'an. Zufan za su rinka yi a matakin farko zai rinka kwarara har sai ya kai tsawon tafiyan zira'i 70. Kun gane ko? A wannan zira'i 70 din wayal jamuhum, kuma wannan hakan nan zufan zai musu linzami hatta ya buluga azanihim. Wannan linzamin bi ma'ana tudun ruwan zufan, zarfin ruwan zufan zai shanye su har sai ya zo gefen kunnuwansu. Wa hadhihi fi sahih, wannan hadisi, waɗannan hadisai suna cikin Bukhari Wa ghairiha, da wanansu su ma dai kasirin suna da yawan gaske hadisai wanda suke tabbatar mana da cewa ranar tashin kiyama, sifar tashin kiyama, rana ne da za a yi zafi, rana ne da za a yi rana, rana ne da za a yi zufa, rana ne da wani zufan zai sanye shi gaba ɗaya, wani zufan ya zo kugu, wani ya zo waje kaza, dace da irin aiki ko zunubin da mutum ya yi. Wani abin bargewa ya zo a cikin hadisi, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana duk musiban nan da ake magana akwai mutane bakwai, sab'atun yudhilluhum Allahu fi dhilli yawma la dhilla illa dhillah. Akwai mutane bakwai da Allah ta'ala zai sa su a ƙarƙashin inuwar al'arshi. Wannan ranan, wannan zafin da ake magana, ina fata mun gane, su ba za su shige shi ba, ballantana har su yi zufar. Bari ba laifi mu ambata don mu ji ina ka faɗo. In ba ko ɗaya to tun yanzu ka fa, tun da lokaci bai ƙure ba. Haka ne? Al'imamu adil, shugaba adali. To waye shugaba? Al'imamun adil, adalin shugaba. Waye shugaba? Kuma waye adalci? Kuma me adalci? Liman? Ai shugaba ne liman? Mai gida ma kai shi ma shugaba ne. Al'imam al'adil. Gwamna shi ma shugaba ne. Shugaban ƙasa, mai martaba, hakimi, dakaci, mai anguwa, honorable. Wa ya uwar gida. Duka yanzu kaga kenan dai ana sa a nuna maka duk matsayin da Allah ta'ala ya baka in ka zama adali kai adalci, to ana sa ran ka shiga ƙarƙashin wannan inuwar. Na mun ƙoƙarin wasa a wannan ne domin da zaran an zo ana maganar shugaba sai mutum ya hango shugaban ƙasa, sai hango gwamna, sai hango, sai hango, sai hango, shi ba shi ciki. La. To tambaya ta bai mai adalci? Raba daidai? Idan an ce adalci shine aje komi inda ya dace da shi, komi ka aje shi inda ya dace da shi, ka ba kowa hakkinsa gwargwadon hakkin da yake rabansa ne. Imamun adal wanda ya zan haka to zai shiga ƙarƙashin inuwancan. Mai gida in kana adalci tsakanin matanka, liman kana adalci tsakanin mamu, ya ne adalcin liman ne ga mamu jama'a? Wato surori ƙanana ƙanana. Jan ƙananan surori shine adalcin liman. Yanzu shin ana son liman kullum ya rinka lura da masu zuwa da wuri ne? Koko da makararru? Koko ya rinka lura da tsofaffi ne? Koko ya rinka lura da yara? Kai, wato shugabanci ba ƙaramin abu ba ne. Wato shi yasa Allah kaɗai ya iya ma kowa. Ka lura ran da ka makara ka fi son, ka fi kowa son a tsawaita karatu. Ran da ka so da wuri ka fi son, ka fi kowa son a shaf shaf. Ko ba ka ba ne ba? To shugaba adali wanda ke ƙoƙarin gwargwado ya rinka Wato mu'amala da kowa gwargwadon yanda ya dace da shi. Ya rinka lura da yanayin mamunsa, ya rinka lura da yanayin rayuwarsu. Wannan da hakkin liman. Liman yana da mahimmanci ya rinka kula da wannan. Ana tsananin zafi, masallaci ba wuta, ya rinka lura da wannan. Ko ba ga ne ba? An cika masallaci an matsu saboda lalura, liman ya rinka lura da wannan. Masallaci an cika, wanda suka saba zuwa sallar su aka saba zuwa masallaci ba su zo ba, sai yan gara basa za a haɗa sallah sun zo sun cika masallaci. Ku rinka lura, ina ba da mun gani da a rinka lura da irin waɗannan. Al-imamu adil na wanji ba wane ne liman?
Wanda suke zuwa ba yanzu kai za a ce kai liman ne Wanda suke zuwa ba ka an sa wani
Ina. To liman kenan, shine liman nan. To na fahimce ka. Eh, na fahimce. Duk wanda ya shiga nan zai jagoranci mutane, ai shine liman. Dole. To Allah mana gudunma. Imam adil. Sannan na biyu shine wane? Ashabun ashabu na shafi ibadatullahi wa yaro matashi da ya taso cikin bautan Allah shi kadai. Shi yasa yaran nan ku daina kallon kama ana matsa muku ku zo sallah, ku rinka zuwa islamiyya. A'a, ku dage. Kuna ji ko? Wai su kana ji ko? Kana ji? Kai ma kana ji ko? Yakuba, kuna ji ko? A ranka zuwa masallaci tun kuna yan matsa matsa nan, ku saba masallaci ya zama jininku da tsokanku. Idan aka taso haka, shi ma tasowa cikin bautan Allah tun ana da jajayen sawu, ina ba da mun gane, to yakan sababa mutum ya shiga ƙarƙashin inuwan Ubangiji ranar tashin kiyama. Matasan nan, yaran nan, ƙananan nan, kuna son ku shiga inuwan al'arshi ranar lahira? A ku bari yara su amsa. Kuna so kwakutan kai? Kuna so? To a rinka zuwa masallaci da wuri, a rinka zuwa islamiyya, a rinka karatun Qur'ani, a rinka zuwa saƙo. Kuna ji ko? A daina zumbara mama baki, a rinka kuwa kai markaɗe, ɗibo ruwa, kai niƙa. Kuna ji ko? Yawwa. Shabun na shafi batullahi badal. Sai na uku, rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, mutumin da kullun zuciyar shi na ɗamfare da masallaci. Kullun ka kosa a kira sallah, ka kosa ka zo masallaci, kullun ka ji ka dai a masallaci, ka fi samun natsuwa. Shi ma wanda Allah ta'ala azata shi da wannan zai shiga ƙarƙashin inuwancan. Na huɗu, rajulani ko tahabba fillahi, mutane guda biyu da suka ƙaunaci junansu saboda Allah. Wato yana daga cikin advantage din zuwa sallar juma'a, sallar jam'i da kuke kallo. Shi ma nan idan Allah ya taimake mu za mu ci riban wannan. Ku lura da bakin albarkacin sallar nan ba sai ka ga ba ruwan wani da wani, ko ba ka wani ba? Amma albarkacin ana masallaci ɗaya, ana sallah, ana haɗuwa, ana sallah, sai ka ga wata irin ƙauna ya shiga, sai ga wani irin zumunci ya shiga, ba dangin iya ba na baba. Wannan shine ainihin riyal soyayyan da ake so a yi. Baka haɗa komi da shi ba, bai haɗa komi da kai ba, sai mene? Sai sallah. Masallaci ya haɗa ku, wala lura ya same shi, ka je ka gaishe shi, sha'ani ya kama shi, ka ba da gudunmuwa, kaza ya faru, kai. Na biyar, na'am, na biyar, rajulun tasaddaqa bi yaminihi hatta la ta'lama shimaluhu madha anfaqa yaminuhu. Mutumin da ya sadaka da dama sai ya ba da sadaka saboda ɓoyewa, hagunsa ma ba ta san me damar ta ba da ba.
Sadaka a ɓoye, wanda ke sadaka a ɓoye ba a ma san yayi ba, kila wanda aka ba ma taimakon bai ma san wanda ya ba shi ba, shi ma yana sababa ma mutum ya shiga ƙarƙashin inuwa al'arshi ranar tashin kiyama. Wanda har yanzu Larabawa suna da irin wannan. In zai ba da sadaka sai ya rufe huska, ba za a gane shi ba. In ma banda yanzu da ake da matsalan ake da wuta, sai su bari sai ba wuta ko an ɗauke wuta, sai mutum ya zo aje dambaje a gaban ka kawai ya gaba abin shi. Ba mun karanta hadisin Yazid ba da Ma'an ana? Kun tuna hadisin Ma'an da Yazid ko? Yazid mahaifin Ma'an kenan. Sai nufin ya sadaka saboda Allah kuma bai son wani ya haka ne ko? Ana cikin sallah, wani bawan Allah yana cikin sallah kawai ya zo ya aje dumbuje a gaban shi ya gaba. Shi ko bawan Allah da ya gama sallah shi da bai san aje ba, ya gaba abin shi. Ma'an kawai ka ciba da gukiya kawai sai ya ɗauka. Ko da ya koma gida mahaifin shi ya ga, to wannan ai abin da na kai masallaci ne, sai wallahi ba kai ne niyya ba, yace ni kuma Allah ya bani. Ko kun tuna ko? Baban kan hadisi a nan ba? Yace ba kai ne niyya ba, yace ni kuma wallahi ni kuma Allah ya ba. Ka ga da to muje wajen manzo Allah. Mai manzo Allah yace laka ma nawaita ya Yazidu wa laka ma akhadta ya Ma'an. Eh kai Yazidu niyyan kana nan, ladan niyyan kana nan, abin da kai niyya ya tabbata. Ma'an kuma je ka da shi da ka dai. Allah ya mana gudunmu. Na shida, rajulun da'at imra'atin zata mansabin wa jamal faqala inni akhafu Allah rabbal alamin. Mutumin da wata mace yar asali ga kyau ga kaza ga kaza ta neme shi, ce ina Allah ya hana haram, ina jin tsoron Allah ubangijin kowa da komi. Wato dan uwan annabi Yusuf alaihi salam. Sannan na bakwai, rajulun zakarla khaliyan fa fadat aina. To kaji mai wuya, kawai kana da wani ka tsaya kai kadai ka tuna Allah, ka tuna azabar Allah, kai kawai ka fashe da kuka. Ka taɓa yi? Ka tambaye kanka kawai ran da kawai tunanin makoma, tunanin tsoron Allah kawai ya sa ka kuka. Ga Nabi yana cewa ainani lan tamassahum an-nar abadan, idanu guda biyu wuta ba zai shafe su ba har abada. Na ɗaya yace ainun bakat min khashyatillah, idan da ta yi kuka saboda tsoron Allah, da idan da ba ta taharusu fi sabilillah ko da idan da ta kwana tana gadi saboda Allah. Na ba don gani wanda ya kwana yana sintiri, bari in yada Hausa, yana bijilanti a anguwansu, ‘yan anguwa suna bacci, shi kuma ya zaɓi ya fita ya hana idon shi bacci don kar ɓarawo ya sata, kar ɗan ta'adda ya ɗa ta'addanci. Sauran al'umma suna bacci, wannan idan ba zai cuta ba ranar tashin kiyama, in ji manzan Allah sassan. Saboda ka ɗan banga da mai sintiri, wallahi in ya kyautata niyya, wannan wasila ce da zai kai shi aljanna. Da ba da mun gani. Saboda ka koda wasu sun bata muku rai, koda sai kaza, koda an ce katan banza ne, koda an ce muku kaza, a'a, manufar dan me kake yi, me kake buri, me kake fata? Ka zama khairun nas anfa'uhum lin nas, ko kana fatan ka zama mafi alkhairin mutane ne. Shi yasa da yawa wanda kake ganin su kamar a walakance, ba kowa ba, ba komai ba, sai su zo su shiga aljanna, kai ustazu kana nan su barka a baya. Wallahi.
Irin wannan aikin alherin baka ganin ustazai. Kowane alaramman da kaga ƙarfe 2 dare ya fito ana sintiri da shi. Wani liman ne kaza ganin shi, wani hakimi ne, wani mai anguwa ne, wani yallaɓai ne, wani Alhaji ne, wani darakta ne, wani ritayi. Ko ba haka ba ne ba? Ko ba haka ba ne ba? Saboda haka in aka da yawa kai kana nan kana ganin kana da waɗancan duk shaye-shaye suke kaza suke, wallahi sai Allah ta'ala ya kalli wannan abin da suke taimakon al'umma ya gafarta musu. Kai kana nan kana ganin ka raina musu, ka shi baka mamaki ranar tashin kiyama. Ku lura irin waɗannan mutanen da muke rainawa, ku lura irin aikin alherin da suke idan ya taso. In musiba ya taso ana neman wanda za su shiga gaba su ne, ko ba ga wani ba? In an zo haƙin kabari su ne, in an zo ɗaukan gawa, in an zo masallaci, in an zo sallan gawa a san gaba su ai. Duk ba aikin lada ba ne? Wallahi ta yi albarkacin waɗannan ɗan shaye-shayen da suke da Allah shiryatar da su, ɗan tsotse-tsotsen da suke da Allah gafarta musu. Kana nan kana masu kallon uku kwabo sun kwashe lada sun barka. Allah shiryatar da mu. To mu dawo. Tambaya na 117, kaifa sifatul ard wal hisab min alkitabi? Yaya ne sifar yanda Allah ta'ala zai bijiro da tambayoyi ga mutum ranar tashin kiyama, kuma ya hisabi ke kasancewa ranar tashin kiyama? Qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce yawma idhin tu'raduna la takhfa minkum khafiya. A ranar tashin kiyama tu'radun, Allah ta'ala ce za a bijiro da mutane ko a bijiro da ayyukansu gaban Ubangiji. La takhfa minkum khafiya, wata mai ɓuya cikin ku bata isa ta ɓuya gaban Allah ba. Mutum a gundun balin shi ba zai ɓuya ba, aikin shi ma ba zai ɓuya ba. Qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce wa uridu ala rabbika saffan, za a bijiro da mutane ga Ubangijinka. Allah ta'ala ya ce sahu sahu. Laqad ji'tumuna kama khalaqnakum awwala marra. Allah ta'ala ce gashi nan kun zo mana kama khalaqnakum, kaman yadda muka halice ku karan farko. Duk wanda ya zo duniyan nan shi kadai ya zo, ko da Hassan da Husaini ba a manna suke zuwa ba, haka suke zuwa, ko ba ga wani ba? Ashe dai kai kadai ka zo. To yanda ka zo duniya kai kadai, Allah ta'ala ce haka za ku zo, haka za a kawo ka gaban Allah ranar tashin kiyama kai kadai. Faqala ta'ala, Allah ta'ala ce wa yawma nahshuru min kulli ummatin fawjan mimman yukadhibu bi ayatina fahum yuza'un hatta idza ja'u qala akadhabtum bi ayati wa lam tuhitu biha ilman amma dha kuntum ta'malun wa waqa al-qawlu alaihim bima zalamu fahum la yantiqun. Allah ta'ala ce wa yawma nahshuru min kulli ummatin, kama ranar da za mu tada daga kowace al'umma za mu tada su faujan, jama'a jama'a, mimman yukazzabu bi ayatina, cikin waɗanda suke ƙaryata ayoyinmu, fahum yuza'un, haka nan za su zo ana gargada su ana kora su, ina za zai hatta idza ja'u, har zuwa lokacin da za su zo arsat na yawmal qiyama, fagen hisabi na ran tashin kiyama. Qala sha Allah ta'ala ce da su akazzabtum bi ayati, kun karyata ayoyina ne, walam tuhitu biha ilma, alhalin ba ku kewaye ilimi da ba ku kewaye da sanin su ba. Amma za kuntum ta'maluna, ko me kuka zance kuna aikatawa ne a duniya. Wa qala qawlu alaihim, kalmar azabar Allah ta tabbata a kansu bima zalamu, saboda zaluncin da suka yi, fahum la yantiquna, ko magana ba sa iya yi a gaban Allah. Shi ranar tashin kiyama duk yana nuna mana yanda mutane za su kasance kamar yadda waɗannan ayoyi suke nuna mana. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ce yawma idhin yasdurun nasu ashtatan, Ranar tashin kiyama rana ne mutane za su fito daga kaburburansu sahu sahu, daban-daban daban-daban. Ina aka nufa? Liyarau a amalahum, dan su ga, a nuna musu ayyukansu. Faman ya'mal mithqala dharratin, wanda ya aikata aiki komin kankantan shi, khairan, na alheri, yarahu, zai gani. Man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu, wanda ya aikata wani aiki komin kankantan shi na sharri, shi ma dai yarahu, zai gani. Ranar tashin kiyama ba abin da zai buya. Duk abin da ka aikata a duniya yanzu ka manta. Yanzu kowannen mada za a tambaye shi ya tilawar abin da ya daga bullowar rana na yau kadai zuwa yanzu, kila ba zai tuna ba. Kai ba haka ba, daga sallar la'asar ma zuwa yanzu, in aka ce lissafin daga masallaci ina ka wuce, kai mene, kai mene, kai mene, zuwa yanzu, wani an bashi aiki. To amma dukkan waɗannan Allah ta'ala ya rakodin nasu. Wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawm al-qiyamati kitaban iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Allah ta'ala ya kare mu. Allah ta'ala ya ce fa rabbika, haka ba haka ne? Allah ta'ala ya ce fa rabbika lanas'alannahum ajma'ina, na rantse da Ubangijinka, lanas'alannahum, wallahi za mu tambaye su, ajma'ina, gaba ɗayansu, amma kanu ya amalun, ga abin da suka kasance suna aikatawa. Wakala ta'ala, Allah ta'ala a wani wuri ya ce waqifuhum innahum mas'ulun, malakum la tanasarun bal hum al-yawma mustaslimun. Allah ta'ala zai ce waqifuhum, ku tsaye da su, innahum mas'ulun, su waɗannan abai baɗan tambaya ne, za a yi musu tambaya. Har ma karki Allah ce malakum la tanasarun, na ga ba kwa taimakon juna ne, ba wani mai cutan wani ne a yau. Bal hum al-yawma mustaslimun, kowa zai sallama kawai. Allah ta'ala ya kare mu. Malam ya ce a takaici waɗannan su ne ayoyi da malam ya ambace su wanda suke nuni akan cewa ranar tashin kiyama za a bijiro ga yanda ake bijirar da mutane gaban ubangijin talikai. Me za a yi musu? Shine za a yi musu hisabi. Wanda ya aikata alheri ya cimma alheri, wanda ya aikata sharri kuma ya cimma sharri. Allah ta'ala ya kare mu. Ina ganin wannan tambayin yana da tsawo amsar, sai mu tsaya nan ko? Da fatan abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mana, Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muke faɗa da abin da ake faɗi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
صباح الخير أستاذي، صباح الخير يا أم.
E, duniya a tafin hannu. Akram Hausa TV, tasha a manhajar YouTube mai sauƙaƙawa al'ummar ta samun karatuttuka na malaman sunna har ma da ba da shawarwari ta ɓangaren addinin Musulunci. Akram Hausa TV tana sanya muku karatuttuka daban-daban ɓangaren nasiha da ba da shawarwari bisa turban addinin Musulunci. Jama'a za su gani kuma su amfana da gangariyan shirye-shirye da muke samarwa ƙarƙashin wannan tasha ta Akram Hausa TV. Domin samun shirye-shiryen wannan tasha, shiga manhajar ka ta YouTube a wayarka ta hannu. Bayan ka yi searching, ka danna alamar ƙararrawa wato subscribe, za ka ci gaba da sabon shirye-shiryen tashar Akram Hausa TV cikin sauƙi da rahusa. Domin neman ƙarin bayani sai ku kira sa a lambar waya 08023880018. Sai mun ji daga gare ku.
Rai ake.